Tsananta hare-hare da Isra'ila take yi a Lebanon, menene fa'idarsa? Don har rahotanni sun tabbatar da cewar gwamnatin Lebanon ta ba da izini ga rundunar soji da ta janye dakarunta daga kudancin Lebanon. In dakarun gwamnati sun jaye daga waje, yana ba da dama ne ga abubuwa guda biyu: watakila da cimma wata yarjejeniya da aka amince da ita tsakanin gwamnatin da wani bangare, ko kuma 'yan tawaye su samu damar karɓe ikon mallakar wannan waje. Kuma abin da yake nunawa shine cewar mahukuntan Lebanon sun ba da wannan umarni a janye dakaru daga kudancin Lebanon saboda dakarun IDF na Isra'ila su samu damar kaddamar da hare-haren su da suke yi a wannan yanki na kudancin Lebanon, don har an ƙara faɗaɗa iyakar da ake kira buffer zone. Isra'ila ta ƙara faɗaɗa wani, ta sake shata layi, ta ciyo gaba-gaba cikin kudancin Lebanon, wanda mai hakan yake nufi?
Wato idan kika duba za ki ga batun maganar Hezbollah ɗin nan batu ne wanda ya daɗe yana damun shugabannin Isra'ila da yawa, saboda in kika duba yanzu ita Isra'ila ai abubuwa ne suke nema, kwaba ce ake nema, ake ganin za ta ruwa.
A zahiri ko?
Eh, saboda idan kika duba ambition ɗin Isra'ila na Greater
Israel,
farawa da iyakoki da waɗansu forces da ake ganin sun zama irin sun kafe kai da fata wajen ba za su biya rima a sha kiɗa ba, ba kuma za a iya bending ɗinsu ba. To bari a fara da Hezbollah, saboda ai tsari ne waɗanda masana tsare-tsare suke kallon cewa in kana so ka buɗa iyakokinka na iko kuma kana da makoci na kusa wanda yake nema ya zame maka kadangaren bakin tulu, fara da shi. In tafiyar ta fara, to kuma titin ya zama ɗoɗar. Daga nan kuma sai ka sake tunanin mu wata manufa wadda za ka tabbatar da ikonka. Duk wannan yana ɗaya daga cikin ambition ɗin Isra'ila. Duk wannan yaƙin ma duk da ake, ai ta Amerika tana raka Isra'ila ne akan burin maganar Isra'ila ta buɗe iyakokinta a duniya, ta tabbatar da a yankin Gabas ta Tsakiya babu wata ƙasa mai ikonta. Kuma ita Amerika tana kallon daga lokacin da aka ce Isra'ila ta ci burinta ko ta cimma burinta ko ta tabbatar da bukatarta ta Greater Israel ɗin nan, to wannan ne zai bada dama duk wata ƙasa da ake ganin kila a bisa ga tsari irin na tafiyar duniya za a iya samun wani sabon yanayi da za su iya samun tunani sau biyu, walau ko su suka ce an daɗe ana zaluntar mu, mun daɗe muna shan wahala, an daɗe ana mana kisan mummuke, an mana ƙanshin mutuwa suke babu kaidi, to bari a ce an waye gari mu ma mu nemi sabon salon yin bara'a ga shugabanninmu. To kuma wannan ne zai tsaya ya zama wani abu ne wanda kuma za a yi amfani da ƙarfi. Ko ƙasashen nan da yankin Gulf da Allah ya sa suna da kwakwalwar duba abubuwa, duk wannan yaƙin da ake da su, idan aka ce an gama da Iran, duk wani abu da suke gani suna da wani gata a hannun Amurka, suna da gata a ƙasashen yammacin duniya, to wani abun zai zo ya lalace, saboda lokacin ne ma za a sake bullo musu da manufofi masu girman gaske na sake mallakar su yadda ba za su iya motsi ba. Kuma su waɗannan manyan ƙasashe na yankin Gulf kamar irin su Saudi Arabia, su Qatar, su Bahrain, su Oman, United Arab Emirates da wane ne da sauransu, ai shugabanninsa sarakunan yanka masu kwaɗayin ganin sun dawwama akan karagar mulki, sun yadda da duk wani cin mutunci da za a duniya inda za su tsira da kujerarsu ta iko. To saboda haka Greater Israel ai wani stepping stone ne, kamar wani wanda ya zama dan ba da aka aje saboda ganin akwai wata buƙata, saboda su Turawan yammacin duniya ya kamata mutane su gane su daga ai ba sa kwansa sai da zakara. Abinda za su cimma burinsu a shekara 100, tun wannan shekara da muke ciki suke shirya shi. Ba sa yadda da maganar fafa gora Ranar tafiya, ba su taɓa yadda da wannan tsari.
ran tafiya. To mu kalli wani abu.
Na'am.
Wani abin da nake gani.
Quotation ne?
Wata sanarwa ce da shi Donald Trump ya yi a shafinsa na sada zumunta na X. Ta ce sama.
Karanto mu ji.
Yake cewa Iran's new regime president, much less radicalized and far more intelligent than his predecessor, has just asked the United States for a ceasefire.
Wai ƙarya yake.
We will consider when Hormuz Strait is open, free and clear. Until then, we are blasting Iran into oblivion. Or, as they say, back to the Stone Ages.
Ai ba za ta koma Stone Ages ba, oblivion. Ka fada a rububi ka bata a rububi zai wa Iran. Kuma wannan abun da yake wasu yan comedians ne na ƙirƙira da ƙarya da yake amfani domin
Wani zantuttuka ne na sha girgirba?
Domin kawai waye daɗaɗa wa shi Ayatullahi Mujtaba Khamenei. Kuma yau duk America abin da za ta faɗa game da wannan shi shugaban na yanzu, kun zo kun kashe masa uba, akwai.
Wata dabara da za ku nuna ta masa shi
To amma ya ce sabon shugaban na Iran is less radicalized. Wato shi ya fi ɗan sassaucin ra'ayi. To kuma ga abin da muke ji shine cewar marigayi Ayatollah shi ya fi sassauci ma Fiye da ɗansa.
fiye da ɗansa. To
saboda shi ɗan nasa jami'i ne na soji.
Kwarai da
na IRGC.
To kin ga shi wannan abin da Donald Trump din yake ai diplomatic bribery ne. Ai akwai cin hanci da rashawa ta fuskar diplomasiya, saboda kamar yake amfani da su.
Kamar ya dawo da hagu dama.
Ya dawo, kin ga clockwise direction ne aka koma anti clockwise.
Bari mu koma Lebanon.
To je ki mu je.
Mu karasa wannan batu na Lebanon din da ganin mecece ainihin manufar Isra'ila. Wannan turar da Isra'ila take yi a Syria, a Lebanon da sauran yankuna na Levant, yana ƙoƙarin ta farfado da wani tsohon matse yankin Levant da Isra'ila ke yi. Kamar yadda na ce, yana neman ya tayar da wani tsohon al'amari da duniya take gudun ya faru, wato abinda ake kira in tura ta kai bango ko menene yake faruwa, ana samun bijirewa da zuciya.
Kwarai da gaske.
Wannan kamar zai haifar da samar da dawowar ƙungiyoyi masu rajin ƙwato wa kai 'yanci, ƙungiyoyi na jihadi wanda suke ganin cewar la'alla ba daidan ta yi yawa da ba za su iya shinyewa ba, kuma ba wai ba daidan ba daga ɓangaren abokanan gaba kawai, ba daidai ba daga ɓangaren shugabancin ƙasashen su da suka bashe su, suka sa aka mai da su kamar ba komai ba, har yake neman ya zanto cewar gurin da za su zauna a matsayin hakki na ikon mallakar matsuguni yana neman ya gagare su.
Kwarai da gaske.
In haka ya faru, matsalar za ta tsaya a iya Gabas ta Tsakiya ne, a yankin Levant misali, inda ake ganin wannan abu da Isra'ila take aikin faɗaɗa iyakokinta da sauran abubuwa makamantan haka, ko kuma zai fantsama duniya? Wannan za mu rufe.
Wato gaskiyar magana zai fi takaituwa a inda Isra'ila take so ta tabbatar da burinta na Greater Israel, saboda ai ba za ka iya tauna ɗan taura biyu, ɗan taura biyu baya tauno, in ji Shata, ko da bakin
kura ne.
Saboda haka ai strategic concentration ɗinsu na area da suke so su samu iko, dama tsari ne na buɗe iyakokinsu a kan maganar Middle East, a kan ba maganar fantsama a duniya ba ne. Saboda duk wani abubuwan da suke samu na bijirewa, Birtaniya ta fito tana cewa it is not a British war, Germany ta fito ta nuna ba yaƙin ta ba ne ba, Spain ta fito ta nuna ba yaƙin ta ba ne. To ai wannan yana nuna red signals cewa ita America da Isra'ila duk wani tsarin su na mallakar duniya su gane ba za su iya fantsama ko ina a duniya ba a ce su stamping nan authority ɗinsu. A su tsaya a guri ɗaya, saboda domin inda ka ce za ka shiga nan ka faɗa nan, ka iko da nan, ka iko da nan, ƙarshe duk idan ta yamutse to za ka iya jefan gafiyar baidu, shine ka jefi mai ran da mai rai. Amma maganar abin ya fantsama yana da wahalar gaske, saboda a yanzu ma duba da irin abubuwan da suke faruwa a Middle East, ambition ɗin Greater Israel da ake magana a yankin Middle East abu ne da in ya kasance matuƙar Iran da masu ikon suna nan akan bakansu da salon tsari irin na mulki, Iran ke kaɗai gayya ba za ta taɓa yadda da wannan tsarin ya succeeding a Middle East ba, tunda ita ma stakeholder ce. Kuma ai dalilin yakarta ɗin ɗauka suke cewa matuƙar Iran tana nan da tasirinta da ƙarfinta, to duk wani greater ambition na Greater Israel ɗin kuma ba za a iya cimma burin ba, saboda Iran ta zama musu wata katanga mai nauyin gaske mai wuyar turiya. Wannan shine abin da ake ciki.